Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To, za mu tashi daga inda muka tsaya. Tunda ta koma gida Ibrahim ya samu na yi kiran safe daban, rana daban, dare daban, har sai da duk wanda yake tare da ita ya san da zaman Ibrahim ɗin. Tun tana sharewa ita ma har ta soma ɗagawa dole tana sauraron sa. Ibrahim ɗin irin samarin nan ne 'yan hira, ya iya labarai kala daban-daban. Sau tari ko da ba za ta yi magana ba zai ce babu komai, yau shi zai mata hira. Za ta tsaya tana sauraron sa. Yana ta bata labarai kala-kala, sai dai kawai ta yi murmushi idan wani abin ya bata dariya. Haka za su kwashe kusan awa guda sai dai ta ce ta gaji. Ya gaya mata wasu daga cikin abubuwan da suka shafe shi, sunansa da aikinsa da unguwarsu. Sai dai ita ɗin banda sunanta bata gaya masa komai ba a kanta ba. Don gaba ɗaya komai ya fice mata aka. Ba ta jin wani karsashi a kan lamarin sam. Shi ne kuma sai ta lura bai fiye tambayar ta personal abubuwan da suka shafi rayuwarta ba. Cikin haka maganar auren 'yan mata ta taso. An soma da kawo kuɗin Hafsat da Yasira naira 50,000 50,000 kowaccensu. Aka saka rana kamar yadda aka tsara za a tsaida rana guda ɗaya. A daren ranar su Abba suka kira ta, kira na farko tsakaninsu tun da aka fara zancen aurensu. Tun da ta shiga falon ta ga zaki a ciki sai ta ji kamar ta koma. Ba ta son ana tattauna personal issues ɗinta a gaban shi ko kaɗan. Har ta shiga ta zauna ta gaida Abba babban da shi bai ɗaga kai ya dube ta ba. Ita ma ta fi son hakan. Da hali ma fidda shi za ta yi daga falon. Cikin nuna kulawa Abban ya ce, "Mama na, na yi magana da Hajja ta shaida min akwai wanda ya zo kuke tare da shi, Ibrahim ko?" Kai ta gyaɗa idanunta suna kallon ƙasa. "Eh Abba." "To masha Allah, yanzu abin da za a yi shine ki shaida masa cewa muna son ganinsa. Ya kamata kuma ya turo magabatansa tunda maganar auren 'yan uwanki ya taso sai a haɗa gaba ɗaya." Kanta a ƙasa ta ce, "To Abba." A hanya tana tafe tana tunani. Hakan nan sam maganar Ibrahim ba ta kwanta mata a rai ba, amma babu yadda za ta yi. Ba zato a ce duka sa'anninta kowa babu shi ba saura ita kaɗai a gidan. Tana shiga ɗaki sai ga kiran shi. Ta ɗauka tana zaman gefen katifa. Suka fara magana kafin ta kai ga gaya masa nata saƙon ya ce, "Baby, ya kamata a ce mun soma ganin juna fa. Yin waya a iya waya kawai abin ya tsaya. Ya kamata mu canza tsari. A ina zan ganki? A gidanmu akwai maganar dama da nake so mu yi da kai." Cikin 'yar dariya-dariya mai kama da murmushi ya ce, "A haba, ai yanzu an daina wannan yayin haɗuwa a gida kamar zamanin da. Mu dai samu wani waje haka wanda za mu sake sosai mu mori soyayyarmu da lokacinmu inda babu abin da zai dinga razana mu." Sosai mamaki ya kama Zara, amma sai ta danne mamakin nata. Ta ce, "Razana kuma kamar wasu marasa gaskiya?" Ta faɗa sound ɗin muryarta yana sauyawa. "Eh mana, kin san ita soyayya tana buƙatar keɓewa da natsuwa." Tsaf ta fahimta inda ya dosa kuma bata taɓa tsammatar hakan daga gare shi ba. Don haka ta horara muryarta sosai. "Ina jin baka shirya wa ganina ba. A ƙa'idar gidanmu duk wanda ke son ganinmu zai same mu cikin gidanmu ne. Idan ka shirya zuwa sai na gaya maka saƙon gaba ɗaya." Daga haka ta katse wayar ta koma da baya ta kwanta. Tana nazarin kalamansa. Ba shakka ya ba ta mamaki, sai dai kuma ba za ta yanke masa hukunci haka da wuri ba, tunda wannan shine karon farko da hakan ta faru. Ga mamakinta zancen ya wuce sai ga shi bai haƙuri ɗai mata maganar inda za su haɗun ba, har da bata list na sunayen guraren shaƙatawa ya ce ta zaɓi duk wanda take so a ciki. Yanzu ya daina bata mamaki sai ma tsoro. Ran da ta gaji da jin zancen ta buɗe baki cikin ɓacin rai ta ce masa, "Ibrahim, Wannan maganar da kake yawan gaya min ita ce take tabbatar min da cewa ba so na kake ba. Cikin cewa ya ce, "Haba baby, ki daina faɗar haka. Waye ya ce miki ba na son ki? Kin san yadda nake jin ki a zuciyata kuwa? Ban gani a ƙasa ba. Idan ka damu da ni, idan har so na kake da gaskiya, ka tako ka zo ka riske ni gaban mahaifana mana. Ba ka dinga neman keɓewa da ni a wani waje da babu idon naka ko nawa ba," ta faɗa da zafinta. "Shikenan, okay," shi ma ya faɗa cikin sanyin murya ganin yadda ta ɗauki zafi. "Allah ya baki haƙuri, yanzu ki gaya min saƙon da kika ce tun ran nan an baki." "An ce na gaya maka cewa ka fito." "Na fito ina?" ya faɗa da wani irin sauti. "Aure mana," ta faɗa ita ma kai tsaye tana sauraron amsar da za ta fito ta gaba ɗaya daga bakinsa. Don tuni ta gama hasashen amsarsa ta ƙarshe. Okay, I'm really sorry. Sai yanzu na fahimta." Sai kuma ya yi cool da muryarsa sosai. "To ai baby, shi yasa nake son mu ɗan haɗu mu fahimci juna kafin a kai ga batun aure. Tunda kin san shi batun aure ba ƙaramar magana ba ce. Zama ne na dindindin. Kin ga dole sai mun fahimci juna face to face tukunna." Shiru ta yi kawai, wani abu mai tauri yana tokare mata wuya. Abin akwai zallar rainin hankali da ban mamaki. A da kullum shi ne ba shi da zance sai na aurensu, amma a yanzu ta zo da batun yana neman noƙewa. Tun daga ranar sai ya zamana ba shi da zance sai na gini yake son ya fara, mota yake son ya canza. Yanzu kasuwa babu ciniki, komai ya zamana sai a slow, gininsa ko linta bai kai ba, ga haɗa lefe da sauransu. Kullum cikin ƙorafi ya faɗa financial crisis iri-iri. Tuni ta yi masa aji sukutum da guda ga ta ajiye shi gefe guda, kuma shirye-shiryen biki ake a gidan haikan. Kowane sashe suna nasu shirin. Ita ma bata zauna ba, ta shiga ana yin komai da ita, don 'yan uwanta ne da ba ta da tamkarsu. Wannan karan umminta da kanta ta kira ta ta mata magana akan Ibrahim, abin da bata taɓa yi ba a kanta kenan. "Ki taya ni da addu'a," shine amsar da Zaran ta baiwa ummin nata, domin ta san abin babu daɗi, ko da ita ce kuwa sun taso tare, karatu da komai tare, amma duka sauran za su tafi su bar ɗiyarta. Duk da kasancewarta mutum mai yawan haƙuri da yadda da ƙaddara, tana da yawan ibada, abin da ya sa take da wata nutsuwa ta musamman kenan. Addu'a kullum cikinta muke, sai dai a ci gaba da Ubangiji, a ci gaba Ubangiji ya yi zaɓi mafi alkhairi, abin da ta ce mata kenan ba tare da ta nuna damuwa ko a fuskarta ba. Ana gab da sallar magariba suka dawo daga kai ɗinkunansu na biki, wanda ta haɗa da na Hajja ummanta Ilham har da nata duka ta kai musu Zoo Road, kasancewar duka-duka bikin sati 5 ya rage. A gajiye tilis take saboda sun ɗan sha tafiya a ƙafa kafin su samu abin hawa, saboda yau ana wahala abin hawa wanda bata san dalilin da ya kawo hakan ba. Ban ɗakin tsakar gida Hajja ta ɗaura alwala ta shiga ɗakin Hajja ta tada sallah, tana idarwa wayarta ta fara tsuwa, ta shafa addu'arta da take yi ta janyo wayar tana duba mai kiran. Ibrahim ne. Tsakanin jiya da yau sam ba su yi waya ba ko sau ɗaya. Ita ta sha'afa ma da shi gaba ɗaya. Kara wayar ta yi a kunnenta, tana yin sallama ya amsa mata, sai dai sautin muryarsa ba ta yi mata yadda suka saba magana ba. Gaisuwa kawai suka yi, ta shigar masa da ƙorafin da ta ci alwashin gaya masa. "Ibrahim, sam ban ga alfanu ko ma'anar ci gaba da tarayyarmu ba a haka. Aure shine ribar kowace alaƙa da dangantaka. Ya kamata mu fuskanci reality, ka yi abin da ya kamata." Ajiyar zuciya saki cikin wani yanayi ya soma magana mai kama da ko kula. "Abin da na kira na gaya miki dama kenan, don kada ki zarge ni. Kin ganni nan, wallahi kakata ce wadda ta haifi ubana ta yi min mata, ta kuma ce lalle lalle ko na aure ta ko ta tsine min. Ni kuma na ga babu yadda zan yi, ko don na faranta wa babana shi ya sa na kira ki na baki haƙuri. Dan dole na yi musu biyayya. Allah ya haɗa kowa da rabonsa." Daga haka ya katse wayar. Tamkar mutum mutumi haka ta bar wayar a kunnenta tana sauraron shiru, duk da cewa ta sha ƙiyasta haka ƙarshen alaƙarsu za ta kasance, amma bata taɓa kawowa za ta zo ta wannan sigar ba. Sallamar Salma ita ta taimaka ta dawo da ita hayyacinta har ta samu nasarar cire wayar daga kunnenta.
Kallon fuskar Zaharan ya sa Salma ta fahimci akwai matsala. Sai ta ƙaraso tana tambayar Zaharar lafiya? Mun rabu da Ibrahim shi ma, Salma ta amsa mata ta yanayin da ta kasa tantance wanne ne baƙin ciki ne ko tashin hankali. Duk abin da Salma ke faɗa tana jin ta ne kawai ba tare da tana fahimta ba. Har ta yi ta gama sai ta zama kamar wata mutum-mutumi. Abu na ƙarshe da ta ji shine ƙwalla da ke saukowa a idonta masu ɗumi wanda ya daidai da shigowar Hajja. Wannan karan ita ma Hajjan hankalinta tashi ya yi fiye da baya. Ta dinga salati tana sallallami. Ita kanta Salma hankalinta ya tashi. Wannan wace iriyar ƙaddara ce haka ɗaya bayan ɗaya? Kusan duk wani makusancinta a wannan karan lamarin ya fi shigarsa, babu abin da Zahra ta rasa. Kaf yaran gidan babu wanda ke da kyau da sura irin tata. Hakan nan tarbiyya, abin da ya yi su Salma shi ya yi su asali da nasaba duka ɗaya. To amma tata ƙaddarar ta zo daban da tasu kuma babu wanda ya isa ya sauya mata. Sai dai addu'a na da ƙarfin ikon sauya komai da izinin Allah. Wannan shine wasu daga cikin kalaman Hajja da ta cika da damuwa matuƙa gaske. Ƙarfe 9 na dare ta isa sassan umminta bayan kiran da ta yi mata kwanaki 3 da faruwar al'amarin. A ɗakin gadonta ta same ta ita kaɗai zaune gefen gado. Bayan ta baro ƙannenta a falo zaune, za ta zauna a ƙasa ummin ta nuna mata gefen ta gami da cewa zauna nan. Babu musu ta zauna ɗin tana duban mahaifiyarta. Zahra'u, kalle ni nan, ta faɗa tana duban ta, kanta ta ɗaga tana duban ummin tata. Ta hangi da gasken gasken za ta gaya mata ko ma menene zai fito daga bakin ta ɗin. Saboda ba kasafai take kiran sunanta ba kai tsaye. Da wahala ta kira ta haka da wannan sunan kai tsaye don sunan Hajja ne. Fatiman sunan da ke da daraja a idonta, don haka ta sake tattara mata hankalinta. Zahra'u, ina son ki gaya min tsakaninki da mahaliccinki wani abu kike aikatawa da duka manemanki suke barinki haka bagatatan? Take idanunta ya tara hawaye, muryarta tana rawa ta ce, ban sani ba Ummi, ba ni da masaniya. Ki gaya min Inna Wuro, tun wuri ki shaida min me ke faruwa. Ki yadda da ni Ummi, wallahi babu wani abu. Shiru ne ya biyo baya na wani ɗan lokaci sai sautin shishshekar kukan Zahra tsawon wani lokaci, sannan Ummin ta sake cewa ina son ki sake dagewa da addu'a, ba wai ki zauna haka ba. Ki gaya wa Allah matsalolinki da buƙatarki. A shirye yake ya amsa miki buƙatarki ya kuma yaye miki matsalolinki. Kai take gyaɗawa a hankali sosai tausayin ‘yarta ta ya kama ta sai ta ce tashi ki je, Allah ya shige mana gaba. To mu ma sai mu ce Allah ya shige mana gaba. Za mu dakata a nan a karatun wannan littafi da muke yi na Alƙibla wanda Safiya Abdullahi Musa Humba ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka tsinci karatun nan to za a iya danna mana ƙararrawa duk lokacin da sabon littafin ya zo za a ƙaraso gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.